أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani dama in zauna a daidai wannan lokaci domin in amsa tambayan Duktur Muhammad Sani, wadda asalin wannan tambayan ya taso ne daga tambayar da Ibrahim Inyas Itali ya min akan menene yasa Abu Huraira yawaita hadisai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da bai da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. Nace mai lalle hakika yana cikin mukusirai, kuma duk a cikin mukusirai yafi kowa yawan hadisi. Dan shi kadai ne a hisaiyan da na gamsu da ita yake da watanni, yayi watanni 8 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, amma ya ruwaici hadisi 5,000 da yan kai, wanda Abubakar bai ruwaita ba, Umar bai ruwaita ba, Usman bai ruwaita ba, Ali alaihi salam bai ruwaita ba. To sai malam ya ce baya mamakin haka domin an gina shi'a ne akan ƙarya. Wannan yasa da haka koda ya ce idan na ce Abu Huraira ƙarya yake yi, to bai mamaki domin shi'a an gina ta ne akan ƙarya. Amma yana da tambaya domin ya san cewa shin abin da muke yi liwajahillahi ne don mu kare addini da abin da kama da wannan. To ga in Abu Huraira an sallama ma jidali ya yi tambaya, ya yi a tsawon lokacin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takaitacce ya yi hadisai 5,000 da wani abu da nace ya kera. To mizan cewa amma shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mizan cewa ga Ahmad Tijjani da bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ko da yake yi wa annabi ƙarya. Wanda na faɗa mun Malam Muhammad Sani cewa ni ba a kakkaɓo mini magana, ina da doguwan sandan da nake kakkaɓo ta ta faɗo, sannan kuma ina iya tamna ta duk girmanta in haɗe ta kwana a zuciyata, ba a tamna min magana a sami a baki. Ran da na tashi buɗe ƙofa da 'yan ɗariƙa buɗe ta zani. Idan ka ji bana bisa wani ra'ayi a addinin nan namu, to hakan yana nufin ina da wani naƙadi akan wannan ra'ayi ne. Yawwa, ban gamsu ba ne, inda na gamsu zan yi. To kasantuwa bana yin ta dalilin akan ban gamsu da ɗariƙa ba, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ba abin da ya haɗan da ita, ban taɓa yin ko ta sakan ɗaya ba, amma ba a kanta nake ba yanzu ne. Ka ji da 'yan ɗariƙa, ni ma yana tambayar da zan ma daidai da wannan tambayar. A lokacin da ni bayyanar da da'awan da na yi cewa Abu Huraira maƙaryaci ne da littafaninku da malamanku, kuma Allah masani ne, bana da cikakken lokaci da na tsaya na yi halƙoƙi akan Abu Huraira, da na faɗi ababuwan al'ajabi da ghara'ib akan Abu Huraira. Amma a gurguje za ni ƙoƙari a wannan zama in ida ma saƙon da na ma alƙawari cewa lalle za ka yarda kai kanka Abu Huraira maƙaryaci ne. Imam Malam Sani, dole ka yarda fa Abu Huraira maƙaryaci ne. Ina faɗa ma a ƙarshen wannan darasin, dole ka yarda shi maƙaryaci ne, baka da zaɓi. Kuma zan nuna maka maganan ba tamu bace yan Shi'a, malaman ku Ahlus Sunna wal Jama'a kansu sun ƙaryata Abu Huraira, Imamu Ali alayhi salam ya ƙaryata Abu Huraira, Umar bin Al-Khattab ya ƙaryata Abu Huraira, Aisha ta ƙaryata Abu Huraira, sahabbai da yawa sun ƙaryata Abu Huraira, da wasu daga tabi'ai sun ƙaryata Abu Huraira. Ba mu ne ɗan Shi'a mu ƙaryata Abu Huraira, bare na mu dai aka yi Malam Sani. Wannan shine abin da nake so in tabbatar ma a taƙaice a cikin 'yan sakan sakan ko 'yan mintoci kaɗan in Allah ya yarda. Mu hiddo abun a fili a gane ba wai shaci faɗi na yi ba. A'a, tambayin ya zo mena wajen aiki ne, na amsa ta a haka, amma ba wai shaci faɗi ne ba, na zakara baya da kwai. Saboda ka zani nuna wa malam cewa lalle abu maganan ƙarya Abu Huraira ba tamu bace 'yan Shi'a. A'a, daga wa'in sun ƙaryata shi akwai daga cikin Khulafa'ur Rashidin. Amma mun gani cewa Ɗai wani rawi, ɗai wani malamin ulama jarhi wa ta'dil ko Zahabi ko wani ɗai ya soki wani marwaci, ya isa a jifa da ruwayansa. Amma Ali alayhi salam ya yi jarhi ga Abu Huraira, ba ku yadda ba. Usman, Umar ya yi jarhi ga Abu Huraira, ba ku karɓa ba. Aisha ta yi jarhi ga Abu Huraira, ba ku karɓa ba. Amma za ni ɗan gwada maka wannan a gurguje insha Allah, Malam Sani. Salamu alaikum. Malam Muhammad Sani, mu koma a cikin Ta'awilu Mukhtalifil Hadith, Ta'alifu Faqihil Adba wa Adibil Fuqaha Abu Muhammad bin Qutayba, wanda ya wafati shekara na 227. Kaga yana daga cikin waɗanda aka gane hairul quruni ne, dan yana cikin ƙarnin na uku. Mu kiyaye da kyau. A wannan littafi nasa, malam, daba'a ɗina na Darul Hadis ne Alqahira, ba littafin Iran ba ne. Yake cewa wa amma da'anuhu ala Abi Hurairata bi takzibi Umar wa Usman wa Ali wa Aisha lahu. Amma sukan da na ko wannan magana ne domin in ba da mahallu shahid cewa akwai wanda ai ana sukan Abu Huraira akan yana ƙarya, shine ce amma da'anuhu, sukansa, ala Abi Huraira ta akan Abi Huraira, bi takzib Umar, da ƙaryata da Umar ya masa, da Usman, Usman ya ƙaryata Abu Huraira, wa Aliyu, Ali ya ƙaryata Abu Huraira, wa Aisha, Aisha ta ƙaryata lahu ga Abu Huraira. Fa inna Aba Hurairata, lalle Aba Hurairata sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya abuci manzon Allah na hawa min salasinin, kwatan kucin shekara 3. Wannan al'akari da cewa har zaman da yi a Bahrain, amma duka wata 8 zai tare da manzon Allah, da yana bara annabi ya kore sa, ya mai da hikima ya kore shi zuwa Bahrain a matsayin kiran ya zama mai kiran sallah. In zan je magana a kansa. Sai ke cewa wa akasarar ruwaya anhu, ya yawaita ruwaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa umira, an rayar da shi ba'dahu, bayan manzan Allah, na hawa kwatankwacin min 50 sana, shekara 50. Wa kana wafatihi, mutuwansa ya kasance sina 59, shekara na 59 na hijira. Wa fiha tufiyat Ummu Salama, a wannan shekara ne tufiyat Ummu Salama, Ummu Salama ta rasu, salamu radiyallahu anha, zaujin Nabi, matar manzala sallallahu alaihi wa alihi. Wa tufiya Aisha, Aisha ta yi wafati qabla huma, gabanin su da shekara ɗaya. Falamma ata min ruwayati anhu, lokacin da Abu Huraira dinga zuwa daga ruwayoyi daga Annabi, ko ya zo ma ruwayoyi daga Annabi, malam ya ati mislihi man sahabahu, ruwayoyin da ire-iren Abu Huraira da ya abuci manzon Allah bai zo da irin wannan ruwaya ba, min jillati asabi, na daga manyan sahabban Annabi, wasabiqina, da magabata, al'awwal, na farko, ilaihi, zuwa ga manzon Allah, duk ba su zo da ruwayar da Abu Huraira zo da ita ba, in ji Ibn Qutayba. Ittahamuhu, sai suka tuhumci Ibn Abu Huraira da ƙarya. Kaga ashe ba maganar yan Shi'a bace. Ittahamuhu, sai suka tuhumci Abu Huraira da mi? Da yana ma Annabi ƙarya. Kaga maganan Abu Huraira maƙaryaci ne, tuhuman Abu Huraira da yana zuƙi tamalle magana ce ma'arufi a littafin Ahli Sunna wal Jama'a. Rena mu dai kuka idan dai muna yin Shi'a malam. Abun nan naku ne, kayan ku ne. Sai aka tuhumci Abu Huraira, yake cewa na'am, wa ankaru alaihi, suka yi musu akan Abu Huraira, wa qalu, suka ce kai fa sami'ta hadha wahdaka, ya an kai kaji wannan kai kadai ba da kowa ba, ka ja ba? Wa man sami'ahu ma'aka, wa ya ji wannan tare da kai? Tambayar suke azama Abu Huraira, wai ya za a yi ka zo mun da hadisi da duk ba mu san shi ba? Ali alayhi salam bai san shi ba, Abubakar bai san shi ba, Umar bai san shi ba, Usman bai san shi ba, Aisha bai san shi ba, kowa bai san shi ba sai kai. Wai ya an kai ka ji shi kai kadai ba da mu ba? Mun ji wannan. Sai yake cewa wa kanat Aisha, Aisha ta kasance ashadduhum inkaran alaihi, ta fi kowa tsananin musu ga Abu Huraira, litadawulil ayyamu biha wa bihi, saboda kwanuka sun yi tsawo tsakanin Abu Huraira da Aisha, an yi daɗe sun rayu lokaci mai tsawo a zamani ɗaya, sun yi ta muƙawama ya faɗa ta ce ƙarya yake yi.
Alaji kan malam rena muna ɗaya aka yi da muna yan shi'a wallahi. Maganan ƙaryata Abu Huraira, farko akwai Imamu Ali alaihi salam, akwai Umar bin Al-Khattab, akwai Usman bin Affan, akwai Aisha, wallahi duk sun ƙaryata Abu Huraira. Kaga maganan nan malam ba ta shi'a bace, maganan nan ta ahli sunna ce. Ga Ibn Qutayban ga yanzu an rubuta wannan littafi sama ga shekara 1200 da yan kai, Alaji kan malam. Shekara 1200 da yan kai aka rubuta cewa sahabbai na tuhuma Abu Huraira da makaryaci ne. Wannan yasa a littafinsa a shi Ibn Qutayba a littafinsa yake cewa awwalu rawi ya ce uttima fil islam, farkon marwaicin da aka tuhumta a cikin musulunci da yima annabi ƙarya shine Abu Huraira. Wallahi maganan nan ba ta karan kai na ce ni zo da ita ba, na ba na son Abu Huraira, amma abin da na faɗa a littattafan ahli sunna wal jama'a yake ta shehina, ba ƙarya bace irin ta 'yan shi'a. In ma za ka ce sai ka ce ƙarya ce ta ahli sunna da 'yan shi'a, amma ina mu maƙaryata ne mu 'yan shi'a, baka gyara muna ba wallahi. To abun nan gaya kuma a sajjale a littafanku, amma bari mu je gaba mu gani. Assalamu alaikum. Shehu na mu koma a sharhun Nahjul Balaga na Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili a shafin takarda na a juz'i na 4 shafin takarda na 40 daidai. Bayan da ya kawo wannan hadisin da Abu Huraira ya kirkira, wanda saboda wannan hadisi an ka bashi riƙon Madina, wanda Abu Huraira ya zo Iraki ya kantari ƙarya a masallacin Kufa, ya ce inna li kulli nabiyyin haraman wa inna harami bil Madina ma baina ayr ila sawr. Yace annabi ya ce kowane annabi na da harami, haramin annabi tsakanin Madina ne da Sawr. Fama haddasa fiya hadasan fa alaihi la'natullah, duk wanda ya haddasa wani abun haddasawa a ciki, tsinuwan Allah da mala'iku a kansa, wannasu da mutane ajma'i na baki ɗaya. Sai Abu Hurairah ce wa ashhadu billah, ina shaida da Allah anna aliyan ahadasa fiha, lalle Ali ya haddasa abin da ya haddasa a tsakanin waɗanga wurare da annabi ya ce harami ne na Allah subhanahu wataala. Da wannan hadisi da Abu Huraira ya kirkira na ƙarya akan masoyan Allah Imamu Ali, aka dinga tsine wa Imamu Ali alaihi salam a bisa mimbarurruka. Wannan yasa Muawiya ya sakan kamai ya bashi riƙon Madina ya zamo amir. Ga abin da nake buƙata a nan. Sai ke cewa qala Abu Ja'farun, Abu Ja'far ya ce, ma'ana malamin shi wannan marubucin Hibbatullah, wa Abu Huraira madkhulun inda shuyukhina ghayr mardi ruwaya. Abu Huraira madkhul ne gun shewannin mu mu'tazila yake nufi. Ghayr mardi ruwaya, Abu Huraira ba a yarda da ruwayansa ba. Yace dan me? Darabahu Umaru bi durrati, Umar ya doke shi da durra. Yace kada akasarta mina ruwaya, ka Abu Huraira ka yawaita ruwaya, wa ahrabika an takuna kaziban, ina kirda don ka kasance maƙaryaci ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Kaga Umar yayi ma Abu Huraira jarhi, ya doki Abu Huraira saboda ya cika ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, har Umar ya doke shi. Malam Sani, idan Umar ya tabki Abu Huraira da durra ɗinsa akan yana cewa ina kirdadan kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya zaka cewa wannan mu ne da yake an gina mu akan ƙarya muke cewa Abu Huraira makaryaci ne. Ga Umar shi da aka yi gabansa sai da ma ya doke shi. Sai ci gaba da cewa warawa Sufyanu Sauri an Mansurin, Sufyanu Sauri yayi ruwa daga Mansur an Ibrahim Tamimi qala kanu la ya'khuzuna an Abi Huraira, ba sa karɓan ruwaya, sun kasance ba sa karɓan ruwaya daga Abu Huraira illa ma kana min zikril jannati wan nar, sai abin da ya zamo ambaton aljanna da wuta ne kawai, amma duk abin da ba aljanna da wuta ba ba sa karɓa da sun san makaryaci ne. Kaga wannan magana ta kuma Abu Huraira da ƙarya ba mu ne ƴan shi'a muka fara ba, a'a wani abu ne ma'alumi sananne. Warawa Abu Usama an A'amashin qala kana Ibrahim sahih al-hadith, ya ce Abu Usama yayi ruwaya, warawa Abu Usama, Abu Usama yayi ruwaya daga A'amash ya ce Ibrahim yana da kyautataccen hadisi, na kasance in na ji hadisi nikan zo inda shike in gitta wannan hadisi a kansa.
Wata rana sai ni zo mai da wasu hadisai daga hadisan Abi Salih daga Abu Huraira, sai ya ce mini da'ani min Abi Huraira, kai ka daina zo min da magana Abu Huraira, hadisi Abu Huraira. Innahum kanu yatarakuna kaseeran min hadisi, saboda su sahabbai ma sun kasance suna barin da yawa yawa na hadisan Abu Huraira dan makaryaci ne. Muna jin wannan. Wa qad ruwiya, lalle an yi ruwaya an Ali alaihi salam, daga Ali alaihi salam kala ya ce ala ku saurara, inna akzaban nas, lalle mafi ƙarya a mutanen duniya gaba ɗaya, au qala ko ku a Ali ya ce kazabal aghya'u ala rasulillah, mafi ƙarya a cikin rayu ga manzon Allah Abu Hurairah ad-Dausi. Amiri ina Ali alaihi salam ya ƙaryata Abu Hurairah in ce mai gaskiya ne. Aliyu ma al-haq wal haqq ma Ali. Ali na tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Ya tura ga jarhi inda Umar yayi, shi Umar sai da dokai akan yana ma annabi ƙarya. Ali yayi kuwa ya ce ku saurara, mafi ƙaryar mutane a duniya ko mafi ƙaryar rayayyu a doron ƙasa masu yi ma annabi ƙarya Abu Hurairah fi kowa ƙarya. Wannan ruwayan ba aljihun muka ɗebo ta ba, littafai ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, an rubuta ta tun wajajen shekara na ya rubuta wannan littafi tun shekara 650 da wani abu. Ya zaka cewa ƙarya ce ta ƴan Shi'a, mu ne an ka gina akan ƙarya, alhali abin nan na cewa Abu Hurairah maƙaryaci ne rubuce yake gaya sajjaliman mansani. Ya ci gaba da cewa warawa Abu Yusuf, Abu Yusuf ya yi ruwaya ce na ce ma Abu Hanifa, almajiri Abu Hanifa, labari yana zuwa daga manzala sallallahu alaihi wa alihi ya saba makiyasi, me za mu yi da shi? Yace in ruwaya ta zo maka daga amintattu to ayi aiki da shi, muna aiki da shi, wata rakana ra'ayi mu bar ra'ayi, domin su ashabul ra'ayi ne. Hayo Abu Yusuf ya ce sai nace me zaka faɗa ga ruwayan Abubakar da Umar dan kona ana samunta? Sai ce kai na hane ka daga wayannan bi, kar ka taba su. Sai ce to me zaka cewa ga Ali da Usman? Yace su ma haka, kar ka taba su, kar ka tuhumce su. Ce falamma ra'ani a'uddu sahaba, da Abu Huraira da Abu Hanifa ya ga Abu Yusuf almajirinsa yana ta ƙirga mai sahabbai, wane wa wane wa, sai ce kai wasahabatu kulluhum udul ma ada rijalan. Yace sahabbai gaba ɗaya adalai ne banda wa'insu mazaje. Abu Huraira sai Abu Hanifa sai toge wasu mazaje. Summa udda, ya ce sai ya lisawa minhum daga wa'inda ba adalai ba, Aba Hurairata wa Anas bin Malik. Akwai Abu Huraira da Anas dan Maliki. Yace waɗannan ba adalai ba ne in ji Abu Hanifa. Ya Allah, in wannan kafirci ne ko kafirta mana Abu Hanifa. Wannan ya Abu Hanifa ya tafi akan Abu Huraira makaryaci ne ba adali ba ne. Ya toge shi daga cikin adilan sahabbai. Mamman Saniya zaka ce mana wannan magana ce ta makaryata yan Shi'a. Haba Mamman Sani, ma haka za ta radda al-ibil ya sa'at. Ba haka ake al'amari ba. Al'amari yana buƙata a tsaya a tantance shi, ko ba ka son mutane ka faɗi gaskiya a kansu. Idza qalat huzami fasaddiquha fa innal qawla ma qala huzami. Nan ga sunan Abu Hanifa yana maganan ya lisa fa inda ba adile ba a sahabbai, ya sa da Abu Huraira a cikin Anas bin Malik. Amma kun yadda da wa'annan duka mutane na gargaru, kun yadda da su. To gashi ya toge Abu Huraira yana cikin makaryata da ba adili ba ne a cikin ruwayansa. Shi yake cewa warawa Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri yayi ruwaya an Abdurrahman bin Al-Qasim daga Umar bin Abdul Ghaffar, lalle Aba Huraira lokacin da ya zo Kufa tare da Muawiya, kana yajlisu bil ashiyati bi Babil Kinda, yana zaunawa da yamma a Babul Kinda, wa yajlisu an-nas ilai, sai mutane su zauna zuwa ga Abu Huraira. Fa ja'a shabun, sai wani saurayi ya zo min al-Kufa, daga Kufa, fajalasa ilaihi, sai zauna ga Abu Huraira. Fa qala, ya ce ya Aba Hurairata, anshaduka Allah, ina gama ka da Allah, asami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqulu li Ali bin Abi Talib, shin ka taba jin manzan Allah yana cewa Ali da Abi Talib, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu? Ka jiran da annabi ke faɗa a Gadir Humma, Allah annabi na addu'a yana cewa Ali, Allah ka jibinci wanda jibinci Ali, ka ki wanda ya ki Ali.
Faqala Allahumma na'am. Abu Huraira ce ma wannan saurayi, Allah, haka ne, na shaida da cewa na ji wannan. Sai wannan saurayi cewa Abu Huraira, fa ashhadu billah, ina shaida da Allah, laqad walaita aduwahu, lalle ko kai Abu Huraira ka ki maƙiyin, ka jibinci maƙiyin Allah, wanda annabi ya addu'a akan kwajibinci maƙiyin Ali Allah ya ƙi shi, to kai Abu Huraira ka jibinci maƙiyin Ali, wa adaita waliyahu, kuma ka ƙi masoyin Ali. Sun makama anhu, sai tashi daga gun Abu Huraira tafiyarsa. Yace warawat ruwatu, marwaita sun ruwaito, anna Aba Hurairata, Aba Huraira kana yu'aqilu sibyan, yana ci tare da ƴan yara fit da riƙe akan hanya, in ya biyo ya ga yara ya cin wani rogo sai ya karɓa shi ma ya dangunta. Wa yal'abu ma'ahum, yana wasa tare da yara, bai da muruwa. Wa kana yakhutubu, ya kasance yana hutuba, huwa amirul Madina, kan wancan hadisi da ya kantara an ka bashi riƙon Madina. Fa yaqulu, sai ya ce a hudubarsa, alhamdulillahi allazi ja'ala ad-din qiyama wa Aba Hurairata imama. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sa addini ya zamo miƙaƙƙe, ya sa Abu Huraira imami. Yudhikun nasa bi zalika, a huɗu ba a mimbarin manzan Allah yana ba mutane dariya, yana barkwanci an kama. Wa kana yamshi, ya kasance yana tafiya, wa huwa amirul Madina, halin da yake shugaban Madina, fi suq, a cikin kasuwa. Fa idan taha ila rajulin, in ya zo ga wani mutum, yamshi, yana tafiya, amamahu, gaban Abu Huraira, da raba bi rijlaihi al-arda, sai Abu Huraira ya bugi ƙasa da tunanuwansa, wa yaqul, ya ce a tariq, a tariq, ba da hanya, ba da hanya, kauce, qad jaa al-amiru, lalle amirin Madina ya zo, ya ani nafsuhu. Allah ya ji kan Abu Huraira. Na so a ce zamanin shi akwai ziniya, wallahi da duk ya huta da wannan wahalar. Sai aka yi rashin sa'a, ba Huraira ya hango da akwai buƙata a buɗa ma amiri hanya, sai mu'sib a wancan lokaci ba a samu jiniya ba. To da yake ba jiniya, buga kafafuwan yake a ƙasa, ya ce amir, amir, kauce, kauce, kabara yaro. Haka wannan ba shi ne Abu Huraira ɗinku, shi kuka rubuta a cikin littafaninku, mu karantawa na mun kai bari ni kashe zomo bara taya aka bani. Wallahi duk abin da nake faɗa ba na faɗansa na karan kaina, ina faɗansa ne da dalili da burhani da hujja, dan ba na son a ce kawo ban nuna ba, ba na faɗin abin da ban sani ba. Wannan kenan. Saboda yake a sai ke cewa wa qultu, nace, in ji shi Hibbatullah mai sharhun Nahjul Balagha, ya ce kada zakar Ibn Qutayba, Ibn Qutayba ya ambaci haza wannan kullahu dukkansa fi kitabi, a littafin sa Al-Ma'arif, a cikin littafin Ma'arif na Ibn Qutayba, fi turjumati Abi Huraira, a turjuma Aba Huraira, wa qawluhu fihi hujja, fadan Ibn Qutayba aka Abu Huraira hujja ne. Dan me? Li'annahu ghairu muttahimun alaihi, shi ba abin tuhuma ba ne, ba dan shi'a ba ne, bale a ce dan yana dan shi'a ne. Kada jikan malam, ka ce ƙarya ce irin tamu. To yanzu ga waɗannan malaman naku sun rubuta ga halayen fa Abu Huraira maƙaryaci ne ba, ba mu muka faɗa ba. Wannan yasa Ibn Qutayba a littafinsa At-Ta'wil Mukhtalif al-Hadith a shahi na 94 yake cewa bayan da ya kawo magana wa ammal khulla allati ta'ummu fa hiya khulla allati ja'alaha Allah ta'ala bainal mu'minina, lokacin da ke magana akan hadisin fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law kuntum mutahizan min hadhihi al-umma khalilan lattakhassu Ababakar khalila, ya ce yurid la yattakhidhu lattakhassuhu khalilan kama ittakhadha Allah Ibrahim khalila. Lokacin ke tawilin wannan hadisi sai ke cewa falamma sami'a Aliyu Aba Hurairata, lokacin da Ali ji Aba Huraira ya kuli na cewa khalili wa sami'tu qala khalili, na ji yana cewa na ji masoyina ya ce, sai ce kana sayyul ra'ayi fihi, Ali ya zamo da mugun ra'ayi game da Abu Hurairata. Kana sayyul ra'ayi fihi, Ali ya zamo mai mugun ra'ayi a sha'anin Abu Huraira. Ali baya son Abu Huraira, kenan Abu Huraira ba masoyin Allah ba ne, dan ba yadda zai Ali ya ki masoyin Allah. Kin Ali ga Abu Huraira ya nuna aduwullahi ne, shi makiyin Allah ne. Dan me yana ma annabi ƙarya da kage? Gashi mun ji wannan ruwayan a bayar na karanta da ba mahallin karatu na ba ne, inda ya kirkiri ƙarya ya kantara ya ce Ali ya aikata abin da tsinuwan Allah da mala'iku take a kansa.
Muawiya ya riƙe ta dalili akan tsinewa Ali akan duk birrai na duniyar musulunci, ya sakan kamai da riƙon Madina. Mun ji halinsa. Wannan ba a gurguje nake yi karatu. Abu Huraira ya kamata a yi halƙoƙi masu yawa in daga tsuliyansa in nuna muku waye shi, amma a gurguje muke yi, bana da lokaci. Wallahu ya shahad. Sai ke cewa kana sayyi'ur ra'ayi fihi, alina da mummunan ra'ayi akan Abu Huraira. Qala, sai Ali ya ce mata kana khaliluka, kai yaushe annabi ya zan badadayinka da kake ƙarya kana cewa wai annabi ya kaji daga badadayinka, yaushe annabi zan badadayinka halilinka? Kaga wannan ƙaryatawa ne Ali yake yi ga Abu Huraira. Kaga ba mu muka fara ba, in ma na ƙaryata shi na yi koyi da shugabana ne Ali da Abi Talib alayhi salam. Wa ma zambi? Ku mana adalci malama, ku mana adalci. Mun ji mu makaryata ne, amma ita wannan gaskiyan ku karɓe ta, ku ban mu da ƙaryan mu. Mun ji mu makaryata ne, amma ita wannan haqa'iq wanda isa ya goge ta ya zo ya goge muna ita. Ku zo ku goge ta in ba a ƙaryata Abu Huraira ba, in Abubakar bai ƙaryata, in Umar bai ƙaryata shi ba, Usman bai ƙaryata shi ba, Aisha bai ƙaryata ba ta ƙaryata ta ba, ku zo ku goge fa wallahi alazim zan zo da ninkin haka. Mu koma a cikin Sahihul Bukhari babban kundi ki gokanin Qur'ani. Mi ya faɗa? Domin na ji Malam Sani ya zo da wata magana talmihan, yana so ya nuna mana wannan ruwayan da Abu Hurairah ya kantara ta ƙarya, ya ce ai abin da yasa shi annabi ya mai addu'a wata rana ya kawo ƙara yawan mantuwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya shinhida masa bargonsa, ya shinhida kyallensa, sai annabi ya mai addu'a sai ya tattare wannan kyallen, duk ilimi ne, ya jibga a kirjinsa. Daga ran nan ya ce bai koma mantuwa ba, ya ce bai sake mantuwa ba. To mu koma a cikin Buhari babban kundi ki gokanin Qur'ani, bari mu gane ga gane ƙarya yake ma annabi, annabi mai addu'a ba, ba wanda annabi zai wa addu'a ya manta. Wallahi tallahi billahi alazim ina rantsuwa bi mustaharjati salasa, Abu Hurairah ƙarya yake yi, annabi mai wata addu'a ba. Ta kaga annabi zai ma addu'a kar ka manta, kuma a same kana mantuwa. Ga dalili na. Mu koma a wannan gogan littafin kanin alqur'ani wanda banna ba ta zo masa gaba da baya, kundin hadisi na ɗaya Buhari. Mu koma a shafin takarda na 66 juz'i na 2. Yace ga ruwayan wadda ita wannan ruwaya yake cewa hadathana Adamu hadathana Shu'bata an Sa'd bin Ibrahim an Abi Salama, da kasan shafi na 55 ya ce an Abi Hurairata, yana cewa salla, yana cewa manzan Allah yayi muna sallah az-zuhr aw al-asr, salla binan nabiyyu, annabi yayi muna sallah sallallahu alaihi wa sallam, irin ruwayan nan, irin wannan salati na bid'a, sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce az-zuhr aw al-asr, az-zuhr ko al-asr, shakkur rawi. Yanzu billahi alaika malan Sani, wanda annabi ya ma addu'a ga ya manta yana zakuwa ya ce az-zahar ko al-asr, in dai har annabi ya mai addu'a ya zai samu irin wannan kokonto a wurin wannan ƙarya da kanta ta cewa annabi ya taho a sallah? Kaga faɗansa cewa zuhur aw al-asr dalili ne aka Abu Hurairah ƙarya yake wa annabi, ba inda annabi ya mai addu'a. Sannan mu komo a ruwaya ta ƙasa inda yake cewa babu man yukabbiru fi sajdatay sahwu, ya ce hadathana Hafs bin Umar hadathana Yazid bin Ibrahim an Muhammadin an Abi Hurairata. Bayan da ya zo ga magana Abu Hurairata ya ce manzan Allah ya ce qala sallabinan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah yayi muna sallah ihda sallatayil ashi, ɗayan salloli na yamma. Kaji bai yi yanke ba, ihda sallatayil ashi, ɗayan salloli na yamma, ko magariba ko isha'i. Can ya ce ko azhar ko la'asar. Dan Allah dan annabi Mamman Sani, manta da mu ɗan shi'a makaryata ne. A nan ruwaya ce ingatatta Sahihul Buhari ne. Billahi alaika in annabi ya mai addu'a ka yarda cewa Abu Hurairah zai iya shakka irin wannan ya ce azhar ko la'asar? Billahi alaika manta da Abu Hurairah sahabi ne, mu bi gaskiyar da ka kira ni zuwa gare ta. Yanzu a wannan wurin wanda can ɗazu ya ce muna ko azhar ko la'asar, kuma yanzu zai zakkuwa ya ce muna sallolin yamma. Ba shi ne babban magana a nan.
Sai ke cewa qala Muhammad wa akasaru zanni al'asara, amma mafi yawan zatona la'asar ce. Kaji wannan? Wannan dalili ne akan Abu Huraira ƙarya yi, babu wata addu'a da annabi ya mai akan kai ya manta hadisi. Kuma akwai wuraren da inda lura ta kama zan kawo inda Abu Huraira yi mantuwa, inda Aisha ta ci gyaran sa. Amma abin al'ajabi, Umar ya yi ma wannan Halifa Rashida Umaru dan Haɗabi ya yi ma Abu Huraira jarha, amma ba a karɓi jarhan Abu Huraira Umar ba. Ali dan Abi Talib wanda gaskiya ke tare da shi ba ta rabuwa da shi, ya ce ya bi kowa ƙarya, mafi rayayyun da suka bi kowa ƙarya ga manzo Allah Abu Huraira. Amma wannan jarhi ne, ba a karɓi jarhin Ali dan Abi Talib ba. Amma kawai Zahabi zai ce wannan rawi da ibi ne, shikenan. Ga Umar bin Khattabi ya rauna na Abu Huraira, ba a karɓa ba. Aisha mai rabin addini ta rauna na Abu Huraira, ba a karɓa ba. Usmanu ya rauna na Abu Huraira, ba a karɓa ba. Ali dan Abi Talib shugaban muminai ya rauna na Abu Huraira, an ki karɓa. Ya tura. Ga kuma tabi'an da na kawo duk sun nuna Abu Huraira yana ƙarya, kuma duk mallan sani kai kememe akan waɗannan hujjoji gaba ɗaya, ka rinta ido ka take so ka ce mu ƴan shi'a maƙaryata ne, dan kai ka kare Alhaji Abu Huraira. Billahi alaika, haka ake yi, haka ake yi. Wannan shine amana na ilimi, wannan shine bidan gaskiyan da kake tambaya ta akan ta. To tunda ka ce duk Abu Huraira baya ƙarya, mu ne muka yi wannan, to ni ko na yi ma alƙawarin zan faɗa ma maƙaryaci ne, kuma ka yadda maƙaryaci ne. Za ni je wurin yanzu nan. Mu koma a cikin sahihu Muslim in bayyana ma haƙiƙanin wannan mutumin maƙaryaci ne, kuma dole ka yadda maƙaryaci ne, sai dai in za ƙaryata Allah dan yayi gaskiya. Mu koma a wannan littafi Sahihu Muslim, juz'i na 8, shafin takarda na 127, ya ce haddathani Surayjun bin Yunusa wa Harun bin Abdullah qala haddathana Hajjaj bin Muhammadin qala bin Jurayj akhbarani Isma'il bin Umayyah an Ayyub bin Khalid an Abdullah bin Rafi'i maula Ummi Salamata an Abi Hurairata qala ahadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadi فقال خلق الله عز وجل تربة يوم السبت. كذب أبو هريرة والله لازم ƙarya yake. Bayan da aka koro nan isnadi da aka ce ingatacce ne a ingataccen littafin da ba a naƙadi mai suna Sahihu Muslim, Abu Hurairah na shahararren makaryacin marwaici, wannan sahabin da bi kowa ƙarya a duniyar musulunci, wanda ya ɗauki yi wa annabi ƙarya sana'a jayi. Bayan isnadi mai kyau da aka koro ya tike zuwa gare shi, ya ce a haza Rasulullahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannuna, ya yi riƙo biyadi da hannuna, in ji Abu Huraira. Yace fa qala, sai annabi ya ce mini khalaqallahu azza wa jalla, Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya halicci aturbata ƙasa yawma sabati ra Asabar, wa halaka fi hal jibala, ya halicci duwar watsu yawmal ahdi ran Lahadi, wa halaka shajara, Allah ya halicci itatuwa yawmal isnin ran Litinin, wa khalaqa makruha, ya halicci abin kyama yawmal salasa ran Talata, wa halaka Nura, Allah ya halicci haske yawmal arba'a ran Laraba, wa ba'atha fiha wa bassa fiha dawaba, Allah ya yi watsa dabbobi a cikin ƙasa yawmal khamis ra alhamis, wa khalaqa adama, Allah ya halicci Adam alaihi salamu ba'da al-asr, bayan la'asar, min yawmil juma'a, a ranar juma'a, fi ahir khalqi fi ahir sa'a, a farkon ƙarshen halitta, ƙarshen sa'a, min sa'ati juma'a, daga lokutan juma'a, fi ma bainal asr ila layl, tsakanin la'asar da dare. Malam Sani, tun da kace Abu Huraira mai gaskiya ne, ga ruwaya ingatatta mu'tabira a cikin Bukhari, a cikin Muslim. Abu Hurairah ce annabi ya riƙe hannunsa ya faɗa mai Allah ya halicci ƙasa ran Asabar. Shi ko Allah da ya fi kowa gaskiyan zance ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lalle ne mai renonku wanda ya halicci sammai da ƙasai a kwanuka shidda su mastawa alal arshi. Shi Allah ya ce a kwana 6 ya halittu, Abu Hurairah ya ce kwana 7.
Kuma ruwayan ingatatta ce. A wani faɗa daban Allah na cewa Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a kwanuka shidda, sanai da su aka larashi. Allah ji kan malam Sani, idan Abu Huraira yayi gaskiya a wannan ruwaya, tabbas wa iyazan billah Allah ya ƙarya. Idan ko Allah yayi gaskiya, to Abu Huraira ƙarya yake yi. Dole ka ɗau ɗaya malam Sani. Wallahi ba zai yi ba Allah ya ce yayi halitta kwanuka shidda, Abu Huraira ya ce annabi ya riƙe hannunsa ya faɗa mai an yi halitta cikin kwana 7, ya zama Allah yayi gaskiya, Abu Huraira yayi gaskiya, wallahi ba zai yi ba. Takobi bi a kube ɗaya ba ma karɓa. Dole a yi ɗaya, ko dai sadaqallah wa kazzaba Abu Huraira, ko kuma ya zama mi kazzaba Abu Huraira, kazzaba Abu Huraira wa sadaqa Allah. Amma ba zai yi ba a ce Allah yayi gaskiya, Abu Huraira yayi gaskiya, a nan ba zai yi ba. Dole ya zama sadaqa Allah wa kazzaba Abu Huraira. Dole Abu Huraira shi yayi ƙarya, amma kuma fa kar ka manta ruwayan naku ne ingatatta ce. Billahi alaika, tunda cigiyan gaskiya kake yi malam Sani, ka zo ka faɗa muna a wannan wuri, a wannan shin ayoyin nan da ire-iren su ba guda bace? Shin duk ƙarya ne a muƙabilin wannan hadisi ko wannan hadisi ƙarya ne? In ka yarda hadisi ƙarya ne, to mun haɗa gwiwa ne da kai yanzu, ba ƴan shi'a ne ɗaya so ƙaryata Abu Huraira ba, ko muna maƙaryata, to wagga dai ƙarya Abu Huraira gaskiya ce. Allahumma sai in zaka ce muna Allah ne bai yi gaskiya ba ga abin da ya faɗa. A'a, Sahihul Muslim abin da ya ruwaita daga Abu Huraira, annabi ya riƙe hannun Abu Huraira ya ce Allah ya halitti ƙasa ranan Asabar, bayan rannan ba abin da Allah yi. Wannan yasa Yahuda suka riƙe ta ranar hutu, cewa a ran nan Allah ya tsaya huta. Hatta da Yahudu Abu Huraira ya saba ma a wannan ruwaya, fadalan an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai maganan san rai, ya saba ma Alqur'ani, a sabkar mai da Alqur'ani, a koya masa Alqur'ani, a sanar da shi tawilin Qur'ani. Allah ya ce mai yayi halittu kwana 6, ya riƙe hannun Abu Huraira ya baki saƙon cewa Allah yayi halittu kwana 7. Dole ya zama ƙaryaci ne. In ko har Abu Huraira yayi gaskiya, to ko Allah yayi ƙarya. In ko Allah yayi gaskiya, to Abu Huraira makaryaci ne. Sannan malam Sani, kakin kana so ka jaraba ni, ka ji cewa dan Allah muke yi, ka gayyace ni, mi an ra'ayina ga Ahmad Tijjani, Sheikh Ahmad Tijjani da ke yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka faɗa mini. To ni ma yau ina gayyatan ka, billahi alaika, menene an ra'ayinka ga wanga sahabi maƙaryaci Abu Huraira? Ni an ra'ayinka kai kuma? Shin rena Ahmad Tijjani ne kai tsallen baɗake kabbar Abu Huraira wanda Ali ya ƙaryata shi, Usman ya ƙaryata shi, Umar ya rabkai ya ƙaryata shi, Aisha ta mai fata-fata. Dukkan tsaye doka komo akan Shehu Ahmad Tijjani, alhali zunubin Abu Huraira ya fi na wannan. In kai munsifi ne ga abin da ke kira na, to ni ma na kira ka a yau. Billahi alaika, mina na yasa yanzu ga Abu Huraira katon makaryaci, amma ka runce ido ka dawo kana magana kan Tijjani dan kare na shi ne kawai. Ni ma ina kiran ka, zan gani in dai dan Allah kake yi, to ni ma na kira ka yanzu a nan. Shin dan Allah wannan Abu Huraira ka yadda makaryaci ne ko makaryaci ba ne? Da wannan zan takaita saboda kurewar lokaci. Ya kamata in ɗibe ma Abu Huraira riga wallahi har da wando a kasuwa, amma wata ran zan sake haɗuwa da Abu Huraira. Fa sata'lamun, wallahi za ku sani, za ni ko mu fito mai ta yamma insha Allah. Amma na a gurguje Mamman Sani, abin da na faɗa ba na karan kaina ba ne, ga ina da ƙari da ƙari da ƙari wanda Allah zan nuna maka Abu Huraira ɗin nan maƙaryaci ne, da littattafan ku mu'tabirai waɗanda suke ba za ka iya inkarin su ba. Amma na gayyace ka a nan ka faɗa mana Allah ya gaskiya ko Abu Huraira a wajen wannan hadisi. Na gayyace ka. Sannan kuma shin Tijjani ne kaɗai kamata mu diran ma akan yayi ma annabi ƙarya ba da Abu Huraira ba? Dan ni dan yana kuka gizzace mai daɗin hawa, dan ɗaya yana cikin zuriyar manzon Allah, ɗaya kake so kafa mai kanan tsana, billahi alaik. Saboda haka ni ina kan Abu Hurairah tukun sai na gama da wannan babban makaryaci.